An shiga mako na biyu da ƙasashen Isra'ila da Iran ke ci gaba da kaiwa juna hare-hare. Kotu ta baiwa shugaba Trump ikon ci gaba da kula da tsaron birnin Los Angeles mai fama da zanga-zanga. 'Yan bindiga sun hallaka sojojin jamhuriyar Nijar sama da 30. Isra'ila ta sanar da cewa sojinta sun kai hari kan cibiyoyi da dama da sansanonin sojin Iran a birnin Tehran cikin dare. Ciki har da cibiyar bincike da nazarin harkokin tsaro ta SPND, wadda ke da gagarumar rawa wajen bunƙasa makamin ƙare dangi na nukiliya. A wani labarin kuma, rahotanni sun nuna cewa wurare da dama sun ƙone a kudancin birnin Beersheba na Isra'ila, inda aka hango wuta na ci har zuwa kusa da ofishin kamfanin sarrafa na'urori na Microsoft, kamar yadda kafar yaɗa labaran CNN ta rawaito. Rundunar sojin Isra'ila IDF ta ce Iran na ci gaba da kai mata hararen makamai masu linzami har zuwa juma'an nan. Wannan dalili ne ya sanya ƙasar an karar da al'ummata don neman mafaka ta hanyar kada jiniyar gargaɗi, musamman a yankin kudancin ƙasar. Sanarwar da Isra'ila ta wallafa a dandalin Telegram ta ce garkuwar tare hari ta sararin samaniya ta kakaɓo jirage marasa matuƙa da Iran ta harba mata. Kuma jami'an agaji na sintiri a yankunan da aka kai wa hari don tallafawa jama'a. Mako na biyu kenan da barkewar wannan rikici tsakanin Iran da Isra'ila, abokan gaban juna. Ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul ya buƙaci Iran ta mayar da hankali kan cimma yarjejeniyar dakatar da shirinta na mallakar makaman nukiliya a wani mataki na kawo ƙarshen yakinta da Isra'ila. Jawabin ministan na zuwa ne gabanin taron da ƙungiyar tarayyar Turai EU za ta gudanar yau Juma'a a birnin Geneva na ƙasar Switzerland don tattauna da jami'an Iran kan cimma yarjejeniya. Baya ga Mr. Wadephul, sauran mahalarta taron sun hada da ministocin harkokin wajen ƙasashen Faransa da Burtaniya da na Iran Abbas Araghchi, sai kuma babbar jami'ar diplomasiyar EU Kaja Kallas. Wannan dai na zuwa ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa nan da makonni 2 zai yanke shawarar ko Amurka za ta shiga yaƙin Iran kai tsaye don tallafa Isra'ila. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kotun ɗaukaka ƙara a Amurka ta baiwa shugaba Donald Trump damar ci gaba da amfani da ikonsa na samar da tsaro don kwantar da tarzomar zanga-zangar adawa da manufofinsa a birnin Los Angeles, duk da adawar da gwamnan California ya nuna. Tsananin da zanga-zanga ta yi ne ya sanya shugaba Trump aikewa da dakarun tsaro na National Guard. Labaran da ya fusata gwamnan California, wanda ɗan jam'iyyar adawa ta Democrat ne Gavin Newsom, wanda ya zargin cewa shugaban na yi masa kutse cikin ƙarfin ikonsa, har ma da ya dalilin kenan da ya sa ya garzaya kotu a kai. Gwamnan ya sha alwashin ɗaukaka ƙara har sai kotu ta taka Mr. Trump birki daga shiga sha'anin jiha, bayan da jama'a suka nuna bijirewarsu da matakan da gwamnatinsa ke bijirwa da su daga nan wanda suke ganin sun jefa ƙasar cikin mawuyacin hali. Ma'aikatar tsaron jamhuriyar Nijar ta tabbatar da mutuwar dakarunta 34 tare da jikkatar wasu 14 sanadiyar harin ta'addanci da aka kai musu a garin Bani Bangu na yammacin ƙasar, wanda yake kusa da iyakarta da ƙasar Mali da kuma Burkina Faso. Sanarwar da ma'aikatar ta fitar da gidan talabijin ɗin ƙasar ta ce ɗaruruwan 'yan bindigar sun durfafi sojin ne a ranar Alhamis cikin motoci takwas da babura sama da 200. Amma sojojin sun samu nasarar kashe 'yan bindiga da dama. Tuni zai rundunar sojin ta aike da ƙarin dakarun sama da na ƙasa zuwa yankin domin farautar miyagun mutanen da suka aikata wannan mummunar taɓargaza. Kasancewar yankin ya yi ƙaurin suna wajen fuskantar hararen ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci na Alƙa'ida da IS. Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Najeriya sun jima suna fama da ayyukan ta'addancin waɗannan ƙungiyoyi da suka addabi ƙasashen tafkin Chadi, inda suka halaka jama'a da dama tsawon shekaru. Shugaba Xi Jinping na China ya sanar a wannan Juma'a cewa babu wani rikici ko saɓani da ya bayyana tsanani da ya bayyana tsakanin Beijing da ƙasar New Zealand. Mr. Xi Jinping ya yi wannan jawabi ne lokacin da ya karɓi wakuncin Prime Minister New Zealand Christopher Luxon da ya fara ziyarar aiki a China yau Juma'a. Ziyarar ta Mr. Luxon na zuwa ne a daidai lokacin da New Zealand ta shiga takun saƙa da tsibirin Cook Islands a dalilin kusancin tsibirin da ƙasar China.
Kasancewar akwai amintaka mai ƙarfi tsakanin New Zealand da tsibirin Cook. China ta ƙudura niyyar tallafa ƙasashen biyu a cikin harkokin kimiyya da fasaha da kuma ilimi, har ma da fannin matasa da al'adu, domin ƙara danƙon zumunci a tsakaninsu. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin ne muna tafi da rahoto kan yadda shugaban Najeriya ya ƙaddamar da wasu ayyukan raya ƙasa a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar. Za ku ji kuma a karon farko a ƙasar Ghana cibiyar adana nonon uwa za ta fara aiki a asibitin jami'ar ƙasar a ƙoƙarin rage mutuwar jarirai. Ta ku Jamus a ƙoƙarin da take tare da tarayyar Turai na yaƙi da ta'addanci a Najeriya sun bayar da tallafin miliyoyin nerori don horar da matasa sana'o'in dogaro da kai. To a wannan juma'a rana ce 20, wato a wannan juma'a rana ta 20 ga wannan wata na Yuni ake gudanar da bikin tunawa da 'yan gudun hijira ta duniya. Kuma albarkacin wannan rana wakilin Abdulrazak Garba Babani ya duba mana yanayin da 'yan gudun hijira na Sudan da suka shiga ƙasar Chad ke ciki. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana daga N'Djamena.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato HCR a taƙaice, ta bayyana matuƙar damuwarta game da ƙaruwar kwararowar 'yan gudun hijirar Sudan da ke tsallakowa zuwa gabashin Chadi cikin sauri sakamakon irin rikicin da ke daɗa ruwa a yankin Darfur, inda a cikin makonni 2 da suka gabata kimanin mutum 20,000 ne suka iso nan ƙasar ta Chadi, wanda galibin su mata ne da yara ƙanana, kuma dukansu sun iso a galabance, wasu kuma suna ɗauke da raunuka ma. Hukumar kula da 'yan gudun hijirar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wannan kwararowar 'yan gudun hijirar na da alaƙa da hare-haren wuce gona da iri da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka kai kan sansanonin 'yan gudun hijirar da ke ƙasar Sudan, da suka hada da sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam, Abu Shouk da kuma Alfashir, waɗanda suka yada ta'addanci a tsakanin jama'a. Hukumar ta ƙara da cewa 'yan gudun hijirar da suka iso cikin ƙasar ta Chadi sun ba su rahoton cewa sama da kuma mutum 10,000 ne ke kan hanyar su ta zuwa kan iyaka da ƙasar Chadi. Hakan na nuna cewa dai ƙasar ta Chadi za ta ƙara samun ƙaruwar wasu 'yan gudun hijirar na ƙasar Sudan a cikin ƙasar ta. Kuma su 'yan gudun hijirar na cikin wani yanayi mai tsanani na neman tallafi na rayuwa da ya haɗa da rashin abinci da kuma ruwan sha tsaftatacce da ma kuma wasu abubuwa na rayuwar yau da kullum. Khaliya Ibrahim 'yar gudun hijira ce ta ce.
يلا محتاجين لمويه للغسيل وللحمام برضو غسيل العدة بس.
Tun da muka iso nan muna fama da rashin abinci, musamman ma rashin ruwan sha tsaftatacce da kuma wajen ba haya, matuƙa muna cikin wahala.
عشان كده محتاجين مساعدة ثانية أكتر من دي يعني.
Ita ma dai Aisha Adam cewa ta yi.
وطبعا يعني ما عندنا مويه وأزمة المويه بس بقى لنا شديد.
Ba mu da ruwa, rashin ruwa babban al'amari ne da ke addaban mu. Hukumar kula da 'yan gudun hijirar ta yi kira ga ƙasashen duniya da su tallafa wa ƙasar ta Chadi wajen kula da 'yan gudun hijira, abinda kuma ake buƙata wajen ba da wannan tallafi ya kama dala miliyan 409, amma hukumar ta ce da kar ne aka samu kashi 20% na wajen ba da wannan tallafi ga 'yan gudun hijirar. Abdulrazak Garba Babani, DW Hausa, daga N'Djamena, ƙasar Chadi.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu na tarayyar Najeriya ya ƙaddamar da wasu ayyukan raya ƙasa a jihar Kaduna da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar. Wannan da gwamnatin Uba Sani ta gudanar a cikin shekaru 2 da hawa kan karagar mulki. Shugaban ya kai rangadin kwana guda ne a jihar bayan wanda ya kai jihar Benue mai fama da tashin hankali. Wakilin Ibrahim Yakub ya aiko mana da wannan rahoto.
Daga cikin wasu muhimman ayyukan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kaddamar a nan Kaduna sun haɗa da buɗe wani katafaren asibitin ƙwararru mai gadaje 300 da gwamnatin jihar Kaduna ta gina cikin wani gajeren lokaci domin dai bunƙasa harkokin kiwon lafiyar al'ummanta. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana gamsuwarsa bisa ga irin kyawawan ayyukan da gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya aiwatar a tsawon shekaru 2 kacal da ɗarewa kan karagar mulki, lamarin da ya sanya sa jinjina masa bisa ga irin jajircewar gwamnan da irin ƙwazon da ya nuna wajen sauya rayuwar al'umman jiharsa.
Uba Sani has performed wonders and changed the environment.
Ya ce gwamna Uba Sani ya bada mamaki ta hanyar canza yanayin tsarin Kaduna daga yadda take a shekarun baya zuwa ga yadda take a yau, sanadiyar kyakkyawar shugabanci da jagoranci bisa ga tsarin demokuraɗiyya.
Ya ce gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya taka muhimmiyar rawa ga yanayin aikace-aikacen da ya gudanar cikin waɗannan shekaru 2. Hakan ya kawo ci gaba ta fannonin rayuwa daban-daban. A saboda haka, a matsayina na shugaban ƙasa, ina mai matuƙar godiya. Babu shakka dai daga nan ne dai kuma dai shugaban ƙasar ya ƙaddamar da cibiyar koyar da sana'o'i da kuma motocin sufuri masu amfani da iskar gas ta CNG guda 100 domin dai sauƙaƙa wa al'umman jihar a ɓangaren zirga-zirga. Da yake nasa jawabin, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Architect Namadi Sambo cewa ne da ya yi.
To the arrival of His Excellency Governor Uba Sani and finish what others could not achieve in 13 years.
Gwamna Uba Sani ya yi abin da wasu tsaffin gwamnonin jihar da suka gabata suka kasa aiwatarwa cikin watanni 24 tare da sauran ƙwararrun ma'aikata da ya ɗauko domin kammala waɗannan muhimman ayyukan ci gaban al'umman birane da karkara.
Completing the project in just 24 months.
A gami da wannan ziyara da shugaban ƙasar ya kai Kaduna, tuni dai ƙungiyar Muryar Talaka Najeriya reshen jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Akarami ke yabawa da irin aikace-aikacen da aka kaddamar, sannan kuma ya kira ga gwamnati na wajen kawo ƙarshen lallacewar tsaro da ke ci gaba da nakasa ɓangaren tattalin arzikin al'umma, kama tun daga noma da kiwo da ilimi da ɓangaren kiwon lafiya.
Tunda an yi lafiya dai an gama lafiya, a abu za mu ci a matsayin talakawa, sai dai ya kamata dai shugabanni, musamman shi shugaban kasa, ya riƙa tabbatar da cewa duk jihar zai je to tabbatar cewa da an yi ayyuka ne da za su taɓa zuciyar talakawa, ya Allah ayyukan kiwon lafiya ne ko kuma a harkar ilimi ne ko kuma maganan sufuri ne da wasu abubuwan da taimaki al'umma dai.
A yayin wannan ziyarar da jihar Kaduna ta kasance cikin tsatsauran matakai ne a sakamakon yadda jami'an tsaro suka mamaye kowane sako da lungu da dukkanin wuraren da ake taron domin tabbatar da tsaro a cikin ƙwaryar Kaduna. Ibrahima Yakubu, sashen Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To yanzu dai muna tarayyar Najeriya, inda ƙauyuka da dama na yankin jihohin kudu maso gabashin ƙasar ke ci gaba da fuskantar mummunan yanayin zaizayar ƙasa, musamman ma a jihar Anambra. Zaizayar ƙasar ta lalata gidaje da gonaki da hanyoyi gami da wasu muhimman gine-gine, baya ga haddasa asarar rayuka. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya yi kuma da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kawo yanzu dai jihar Anambra da zaizayar ƙasar ta fi munana, kimanin ƙauyuka tara da ke tsukin Ekwulobia gwamnatin jiha ta sanar suna fuskantar sabuwar zaizayar ta ƙasa mai kuma cike da barazana sosai, inda take ƙara faɗaɗa cikin gaggawa. Kuma kawo yanzu iyalai da dama hukumomi sun nunar sun tsallake sun bar gidajensu, bayan kenan zaizaye gonakinsu da wasu gine-gine masu mahimmanci da ke tsukin garuruwan. Yanayin zaizayar ƙasar dai da ke rikidewa tana zamowa wawakawa wa ramuka, a nunar damunar bana na daɗa ta'azzara ta. Philip Eze, shugaban hukumar kula da zaizayar ƙasa, ambaliyar ruwa da sauyin yanayi ne na jihar Anambra. Ya ce matsalar zaizayar ta ƙasa ko haufi babu babba ce, kuma har rayuka ma kan salwanta. Mutuwar jama'a ta baya-bayan nan ita ce ta rasuwar mutane huɗu a ƙauyen Izibo. Sauyin yanayi dai an nunar na da jibi da ƙarin ta'azzarar zaizayar ta ƙasa a yankin na kudu maso gabashin ƙasar da ta haɗa da Anambra ɗin da kuma jihohin Enugu da Imo da Ebonyi da Abia ke bi mata, kuma an kimanta hasarar dala miliyan kusan 150 da take haifarwa duk shekara. Yankin na Ibo dai ƙwararru sun ce na ɗaukar kaso 60 cikin 100 na zaizayar ƙasar da ke afkuwa a duk faɗin Najeriya. Mummunar zaizayar ƙasa da ta ɗara ko'ina ita ce ta garin Nanka a Anambra ɗin, inda zurfin wasu daga zaizayar kan kai tsawon mita 66, sannan tsawonta a shimfiɗe a ƙasa kan kai mita 2,900, haka kuma faɗin yakan kai mita 349. Masu bincike dai sun nunar cewar wannan zaizayar ƙasa ta Nanka ta somo ne tun shekara ta 1850, lokacin da sassan yankin na kudu maso gabashin ƙasar ƙarara ne za a ringa ganin barna da garari da zaizayar ƙasa ke haifarwa. Wannan ɗan yankin ne da ke da suna Ejike Nwanko.
Just like someone that trapped people at Onitsha overhead bridge.
Ya ce zaizayar ƙasar da ta afkar da wata gada ta Onitsha a jihar babban bala'i ne da ba za mu iya mantawa ba. An yi hasara mai yawan gaske.
Losing valuable properties to this erosion.
Shi ma wannan ɗan yankin ne a jihar ta Anambra.
Erosion we have
Ya ce zaizayar ƙasa a Anambra mai sigar wawakawa wa ramuka ce.
Have are of the gully type.
Biliyan nerorin agajin gyaran balawoyi irin na zaizayar ƙasa dai, wato Ecological Fund, da hukumomin Najeriya da ma cibiyoyin tallafi na duniya ke cewar suna warowa don tunkarar irin waɗannan balawoyi a ƙasar. An nunar na ci gaba da fuskantar zargin cin hanci da rashawa wadda ke kasara wannan hoɓɓasa. A shekarar bara ta 2024, gwamnatin tarayyar Najeriya Ta ce ta miƙa jihohin ƙasar naira biliyan 24 da ɗoriya don tunkarar matsaloli na zaizayar ƙasa da ambaliyar ruwa da dai sauransu. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To kada ku sha'afa, kuna tare da zangon farko na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Za ku iya bibiyar mu kan shafinmu na intanet dw.com/hausa da shafinmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da tashoshin FM abokan hulɗarmu a nahiyar Afirka a Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda al'ummar ƙasar suka shiga muhawara dangane da rashin samun bayanai daga hukumar yaƙi da ɓarnatar da dukiyar ƙasa Kwaldef. 'Yan ƙasar sun jima suna dakon sanin makomar aikin da hukumar ke yi. Dalilin kenan da yasa suka fara shakku kan tasirinta. Wakilinmu na jihar Tawa, Isu Mamman, ya tattaro mana rayan wasu daga cikin 'yan ƙasar a cikin wannan rahoto da ya mana.
Jin kaɗan bayan jin mulkin ne majalisar sojojin da ke jagorancin ƙasar ta kafa wannan hukumar ta Kwaldef da ta ɗorawa alhakin biyar diddigin kuɗaɗen da aka yi rubuta ciki da su a jagorancin da aka yi na tsawon shekaru akalla 20 tun daga mulkin tsohon shugaban ƙasa Tandja Mamadou ya kama ga wa'adin shekarun ikon Issoufou Mahamadou ya zuwa na hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad. A farko farkon da hukumar ta Kwaldef ta soma aiki, ta fara baiwa 'yan ƙasar bahasin adadin jimlar kuɗaɗen da ta kwato, sai dai kuma tun bayan da shugaban ƙasar ya aiwatar da wasu sauye-sauye a cikinta, babu mahalukin da ya san inda aka kwana, abin da ke zama wani ɗaurin kai ga 'yan ƙasar irin su Bubakar Idrisa Kado.
Gaskiya mu abun yana ɗarme mu na kai. Me ya ɗarmin kai? Saboda waccan da an kai ta farko tana da hitowa tana bayani ga abubuwan da aka yi, ga inda aka kwana. Amma ko da aka canza wasu mambobi, musamman ma sai in ce har zuwa shugaban wannan, shiru, ba mu ji komi ba. Kirkiro ta yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka goyi bayan CNSP ƙwarai, saboda ana dibin an yi handama kuɗi, kuma ita wannan kwaldafkin ita ce za ta himido da kuɗin nan da an ka cuci amanar ƙasa, da aka cuci mutanen ƙasa. To kuma yanzu gashi an waye gari shiru kake ji. Shine muke so mu gane menene mu har matsala ce adda kwai koko dai aikin ne yake ta hawainiya.
Wannan yanayin da hukumar ta Kwaldef ta shiga na yin gwamda bakinta kan iya jefa shakku tsakanin 'yan ƙasar da kuma hukumomin mulkin sojin, la'akari da yadda suka buga ƙirjin karɓo dukiyar da aka salwantar da ita ba bisa ka'ida ba. In shi Abdul Nasir Ibrahim, wani matashin wanda ya ce hakan kan iya rage wa sojojin kurjani ga al'umma.
An yi détournement, an ci kuɗin talaka. In Kwaldef gaba ta yi aikin ta ba, waɗanga autorité namu a kowaya in Niger su sake ba su yarda ko kuma su sake yarda da maganar su. Tunda suka hau iko suna suka ce za su hiddo ma talaka haƙƙin shi, duk kuɗi na ƙasa wanda an ce za a maida cikin kesa in ƙasa. Ko mutanen harko ba wani labaru na ba su haske na mun ka sani dangance gare su, tunda ba zawa aka yi gidan rediyo ko talabijin a ce wane kaza wane kaza, ko kuma ga abin da an ka amso ga abin da ba a amso ba. Duk in ba watan kwallafa ta raba ka bulalata ba, wallahi wanda suka tunani ko kuma da muka tunani ko ya shi ƙasar ga.
To amma ga Malam Ali Bizo, mashawarci a fadar shugaban mulkin sojan ƙasar, hukumar ta Kwaldef na da salon aikinta.
Mutane na dibin kama sun ki ba da information, dan adam sauri gare shi. Akwai ranar hisabi, ba mutane kasu yi dibin Kwaldef ga da an ka hauda ba ta aiki ko yadda gurin mutane ka son a yi kame kame. In ba ku manta ba, can baya a cikin investor na shugaban kasa na talaka General da President de la Republique ya ce in kamu za a yi na masu laihi, kowa na da laihi, kuma wannan haka ne. Da haka abin da naka so mutane su bar sauri, duk wanda ya ci dukiyar ƙasa insha Allah zai amayo ta. Tun da muke iso ba a taɓa samun shugaban ƙasar da ya hito ya ce idan ya ci amanar talakawa Allah ya saka musu. A faɗa mini a tarihi an taɓa samu haka.
Jama'a dai sun yi murna kuma sun yi guda bayan da sojojin suka kafa wannan hukumar ta Kwaldef da suka yi sa ran za ta karɓo dukiyar ƙasa. Sai dai kuma sannu a hankali murna na komawa ciki, duba da jan kafar da hukumar ke yi wajen aiwatar da nauyin da aka ɗora mata. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
A karan farko a ƙasar Ghana, cibiyar adana nonon uwa za ta fara aiki nan ba da daɗewa ba asibitin jami'ar ƙasar a ƙoƙarin rage mutuwar jarirai ta hanyar shayar da su a lokacin da iyayen ke samun kulawa a asibitin, musamman ma waɗanda ba sa iya samar da nonon ko kuma waɗanda suka mutu a yayin haihuwa. Wakiliyarmu Ramatu Abubakar Jawundo na ɗauke da ƙarin bayani.
Kuma ga jarirai da aka haifa kafin lokacinsu ko waɗanda ba su da lafiya sosai don shayarwa, musamman waɗanda suke kwance sashen yara ta NICU. Madara ta mutum daga masu bayarwa ita ce zaɓi mafi kyau. Madarar nono, banda kasancewarta abinci, tana ƙunshe da sinadarai masu gina jiki, tana ƙarfafa garkuwar jiki, tana inganta ci gaban ƙwaƙwalwa, tana ƙare jarirai daga cututtuka.
Kuma tana rage haɗarin samun cututtukan ciwon ɗabi'a a ci gaban rayuwa. Rumbun adanar madarar nono na jarirai, wanda shine a tara a cikin nauyukansa a Afirka, an tsara shi ne musamman don biyan bukatun abinci na jarirai. Madarar nonon da iyaye ke bayarwa cikin yarda za a tattara shi ne a bincika, kana a adana shi, daga bisani a raba shi ga jarirai masu rauni, ciki har da jarirai masu shekaru ƙanana da marayu, a kyauta. Wannan yana nufin rage yawan mutuwan jarirai a cikin ƙasar da kuma rage gibi ga iyalai masu buƙatar.